Banu Umayyata. Sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo ka in ka yi sallah, dole sai ka zagi Sayyidina Ali da ƴaƴansa.
Dama munafuki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafuki ne, yana koyi munafurcin ne, domin dama addininsa shine taqiyya.
Kuma Muawiya ga sunan da kun san shi, idan ya yi mulki lokacin kan mu watakila mu zama babu. Idan kun zama kuna nan, kun san hanyar da zai bi da ku, zai bi da ku hanya irin ta Farisa da Rumawa ne, ba da Majusawa ne, ba ta addini ba.
Wato akwai waɗansu mutanen da aka yi sun yi mulki wata 1000, su ne Banu Umayyata. Sun cuci mutane, sun kakkashe sharifai, sun kakkashe mutane. Dole sai ka zo ka in ka yi sallah, dole sai ka zagi Sayyidina Ali da ƴaƴansa da dukkan mutane, sai ka zage sannan ka sauka kai sallar Juma'a. Huɗu ban kenan. Har shekara ta wajen kusan 100 ba 'yan watanni, sai aka naɗa Umar ibn Abdul Aziz, shine sarki na duk duniya a lokacin. Da ya hau ya huɗubar ya gama, sai ya ce: "Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun." Sai ya sauka ya sallah. Sai mutane suka bi shi: "Yau kai mana wata sallah ta biɗa, ba zagin miyagu, ba zagin miyagu, haka kawai ake sallah ba zagin miyagu. Wasu na Ali da Hassan da Hussein da sauransu su ne miyagu, sai an zage su sallah take yin kyau." Domin saboda neman yardan gwamnati, gwamnati ba ta son su. To ana nan sai ya ce: "To ni dai a gani na, waɗannan mutanen da muke zagi ba mu haɗa zamani da su ba, balle mu jika takubban mu a cikin jininsu. Saboda haka, tun da haka ne, me zai sa mu jika harussan mu a cikin jininsu bayan zamanin su daban, zamanin mu daban?" Ga wannan ya kamata aka yi, aka ba shi su mai mutu. Har ma ya taɓa shirya wani abu, shi Umar ibn Abdulaziz ɗin, ya kira wani Bayahudi, shi za mu shirya wani abu, ka je ka sami cikin fada na, ka ce kai kafiri ne Bayahudi, amma kana son auren maka da 'yata. Idan na ce kana kafiri kana Bayahudi in baka 'yata, ina sarki musulmi ta, ai wanda ya fi ni ya ɗauki 'yarsa ya ba wanda ya fi ka muni, balle ni. Sai Bayahudi ya zo ta mishi fadarsa, ya ce: "Ranka ya amirul mu'minina, abin da yake tafi da ni, ina son ka auren min da 'yata, amma fa," yace, shi fa kafiri ne Bayahudi. A'a, ku je ku ji labari yanzu, wai yana kafiri yana Bayahudi, wai ni ne ina sarkin musulmi in ba 'yata. A kai a hankali, wanda ya fi ka daraja ya ɗauki 'yarsa ya ba wa wanda ya fi ni muni 'yarsa. Wane ne? Ja, in kun yi sallah sai kun zagi Sayyidina Ali, sallar ku ta yi kyau. To annabi ya fi ka daraja, Sayyidina Ali ko kuna ganin kamar ya fi ni muni tun da ba ku zagin Yahudawa a ƙarshen sallah, amma kuna zagin Ali ibn Abi Talib. Saboda haka sai ka bani 'yarka, tunda ba kai darajar annabi ba, ni ko muni na bai kai na Aliyu ba, in ba ku zagin Yahudawa bayan sallah. Irin wannan duka abin da yake yasa aka yi haka kenan.
Ne yana tare da munafukai wayannan da tun ma annabi yana raye, haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafuki ne, yana koyi munafurcin ne, domin dama addininsa shine taqiyya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abin da kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Fahimtar irin wayannan hujjoji ko yanzu kai kana magana ne da su domin ka a matsayin ka na Ahlus Sunna, dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne. Su ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu abubuwan da su ɗauki ɗan mintoci 5, kai ma ka karɓi aron me harshen da domin ka koya musu hankali, ka neme su kai ma yanzu ka guda musu cewa dai bai da imani.
Kashe Usman, ya kashe su, kana yarda a kafa gwamnati, ba haka yake yi ba? Suka ce masa i. To lalle in ba a yi hankali ba, Usman, Muawiya zai samu mulkin nan, tun da yanzu ya hana mutanen Sham su yi mubaya'a, shi kanshi ya ƙi ya yi wa Sayyidina Ali mubaya'a. Kuma Muawiya ga sunan da kun san shi, Idan ya yi mulki lokacin kan mu watakila mu zama babu. Idan kun zama kuna nan, kun san hanyar da zai bi da ku, zai bi da ku hanya irin ta Farisa da Rumawa ne, ba da Majusawa ne, ba ta addini ba. Zai bi da ku hanya irin na Rumawa da Farisawa waɗanda ba su da addini a lokacin. Kuma haƙiƙa haƙiƙa zai ɗaukaka wasu daban a kanku, Nasara, Yahudu da Majusu, waɗanda aka ce sunnu bihim sunnata ahlil kitab. Saboda haka ina gargaɗi, in ba yi hankali ba wannan za ta faru. Sai na Abdullahi ibn Abbas ya faɗi wannan magana ba domin komai ba ne, domin Ubangiji a nan ya ce innahu kana mansura ɗin nan, cewa duk mutumin da aka kashe masa mutum a bisa zalunci, in ya tashi neman haƙƙi, Allah zai taimake shi sai ya samu wannan haƙƙin. Garin samun wannan haƙƙi ko za a je a ɓata abubuwa na gaskiya da yawa, abubuwa na alheri da yawa. Shi yasa ya yi wa Sayyidina Ali wannan magana. Sayyidina Ali kuma bai ki shawarar ba, amma ya ce yanzu gashi an yi min mubaya'a, da ba a yi mubaya ba watakila in ce maka shikenan na bar su, amma yanzu me zan ce? In ce shikenan na bar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su da shugaba? Ai ba zai yiwu ba. Kuma yanzu waɗannan mutane 'yan tawaye da suka kashe Sayyidina Usman suna nan cikin jama'ata, makamansu suna hannunsu, tukuna ba mu tace mu gane su wane ne shugaba, su wane ne ummul khaba'isin wannan fitina ba. A bani dama in gane su, sannan in kama su in ba ku, ku dangin Sayyidina Usman. Amma ba ku bani wannan dama ba. Ni kuma ba zan iya in yarda ku zo kurun ku ga wanda ba kwa son sa ku kama ku ce shine aka ce Usman, ku je ku tayar mana da wata fitina daban. Fitina kuma za ta tsaya akan Madina kurun ba, tunda yawancin mutanen nan daga Masar ne suka zo. Saboda haka sai na Ali yaƙi ya ba su. Me ya faru? An yaƙi na Jamal, an yaƙe-yaƙe da yawa akan wannan. Mu'awiya saura kaɗan ya ƙare, aka zo aka kama Sayyidina Ali ta hannunsa wadda take mishi ciwo. An ɗaga Ƙur'ani, aka ce mun ɗaga Ƙur'ani a zauna lafiya, duk wanda yana ƙaunar Alƙur'ani to ya bar yaƙi. Sayyidina Ali ya ƙetare Ƙur'ani, ya ce to babu laifi, ya ce kalimatu haqqin urida biha batil, kalma ta gaskiya ce amma ana nufin tabbatar da wani ƙarya ta hanyarta, amma duk da haka mun yarda. Aka yarda. Sai na Ali ya ci gaba da mulkinsa rabi. Mu'awiya yana zaune a Sham, a ƙasar Sham, yana cin dukiyoyin nan na baitul mali waɗanda haramun ne gare shi, yana ciyar da waɗanda suke tare da shi daga waɗannan dukiyoyi. Dukiyoyin ko na baitul mali na khilafa ne, ba nashi ba, saboda ba a yi mishi mubaya'a ba. Abinda ake ci, abinda ake sha, abinda ake sutura da shi, abinda ake yin komai da shi a ƙasar Sham haramun ne. Shi yasa fitinu har yanzu ba su ƙare ba daga waɗancan wuraren. Kuma tunda Sayyidina Muawiya ya kafa mulkinsa har zuwa yau, an samu baraka a cikin musulmi, baraka babba. Abbasa da suka zo sun bi wannan sawu ne, sun bi abin da suka samu daga Umawiya. Hakanan kuma lokacin da Turkawa suka zo da ƙarshe, su ma sun bi wannan sawu ne. Haka dai har Turawa suka zo. Da Turawa suka zo suka samu musulmi kansu ba a haɗe ba, sun ƙara ɓata lamarin, aka rarraba kan musulmi. Da dai ana rarraba kan musulmi, amma ƙasar musulmi ɗaya ce, tun daga ƙasar Fargana har ka zo ƙasar Ghana, duk ƙasa ɗaya ce. Bature ya zo ce a'a, ina zai yiwu za a rarraba sa iyaka, ko waɗannan wata al'umma ne ba ruwanku da sauran, ko waɗancan kuma al'umma ce ba ruwanku da sauran. Ta haka ƙasashen musulmi duk an yayyage su, aka mai da su yadda suke yanzu. Duk wannan ya faru ne saboda wannan abu da ya zo cikin wannan aya, innahu kana mansura, ai waliyu addami, inda an kashe danginsa da zalunci ne, to lallai Allah zai bashi nasara, ko da abin za a tace daga baya can lahira. Haka dai har Muawiya ya jira dai har Sayyidina Ali ya bar duniya, kana ya ci gaba da Sayyidina Alhassan shekaru 2 yana mulki. Daga baya Ya zo ya yi wa Sayyidina Alhassan maganan cewa ya bar masa shi, ɗan ɗan uwansa ne, ya bar masa mulkin nan, shi zai bashi kaza, zai bashi kaza, amma idan ya mutu, maimakon ya ba ɗansa Yazidu, zai bashi shi Sayyidina Alhassan ɗin. Me ya faru? Sayyidina Alhassan ya yarda. Wasu kuma sun samu hadisin nan na inna ibni haza sayyidun yajma'u Allahu bihi, yuslihu Allahu bayna ummatayn azimatayn min almuslimin. Manzo Allah ya faɗa game da Sayyidina Alhassan, da sai Muawiya ya ƙarfafa wannan hadisi, a karanta shi duk inda ake, a bayyana lalle Hassan shine zai haɗa kan mutane. Sayyidina Hassan ya yarda, ya sauka daga khilafa, ya bar ma Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa, ya yi yan daga baya ya gaya wa matar shi, inda wato ta kashe Hassan, to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar da, ta ba Sayyidina Hassan guba, ya mutu. Ta tashi ta zo tana so ya cika mata alkawari. Muawiya ya ce mata, ki fita ki bar mana wuri. A duniyan nan duk akwai wanda zai amince miki ke da kin kashe jikar Annabi sallallahu alaihi dan Fatima kin kashe, kina zaton wani akwai wani mahaukacin da zai aure ki? Saboda haka ki tafi can, ba mu da ke. Kuma Hassan ya rasu, Muawiya ya rasu. Kafin ya rasu ya karɓi bai'a ga ɗansa Yazid. Yazid kuma shine sadaniyar, shine ya kashe Sayyidina Hussein, shine ya wargazar da Ahlul Baiti, ba sharrin da ba a yi ba. To kun gani dai, abubuwa ƙananan abubuwa sukan jawo masifa babba. A Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana ce da an bi ra'ayina, mutane duk za su haɗu, kuma shi Muawiya ɗin zai samu waɗanda yana so ɗin, kuma mutane su ce masa kai ba ruwanka da batun khilafa, Ali shi kaɗai ne khalifa, sai a zo a yi mishi mubaya'a. A lokacin Muawiya baya samun goyon baya wajen mutanen Sham. Amma haka ɗin ba a yi ba saboda ƙaddara, abin da Allah Ubangiji ya sayar da shi.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Allah Ubangiji yana ce kada ku kusanci dukiyar marayu ko kuma maraya illa billati hiya ahsan, sai dai ta hanya wadda ta fi kyau. Dukiyar marayu abu ne wanda yake Allah Ubangiji ya haramta, kada fa a zo kusa da shi balle a ɓata shi. Aha. A can yana ce wala takulu amwalahum ila amwalikum innahu
كان حوبا كبيرا.
Kana huban kabira. Kada ku ci dukiyoyinsu ta hanyar haɗa su da dukiyoyinku, yin haka nan zunubi ne babba. A can kuma me yake cewa? Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Aha. Wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. To a nan Allah Ubangiji yana bayyana batun shi marayu. In dai kuɗin maraye ake ce ko da Hausa maraya, to in kuɗin maraya dukiyarsa tana hannunka ko marayu dukiyarsu tana hannunka, na ɗaya dai waɗannan dukiyoyi kar ka yi wani zamba a ciki. Wa atul yatama amwalahum wala Ha?
تتبدل الخبيث ولا تتبدل الخبيث بالطيب.
Aha, wala tatabaddalu khabitha bit-tayyib. Idan duki ila amwalikum. To a nan kaga Ubangiji ya fara ayan nan, ku ba marayu. Yaushe za mu ba su? Idza balagun nikaha, in sun balaga. Sun balaga yaye? Sun balaga tare da cikakken hankali, kuma an yarda da tasarrufinsu, lalle ba mashaya ba, ba 'yan ƙwaya ba, ba wasu mahaukata ba, sun tashi dai lami lafiya, sun isa a yi musu aure. A lokacin ana iya ba su dukiyarsu, kuma a kafa shaidu, sannan a damƙa shi da hannunsu, ko ba haka ba? To idan ka haɗa dukiyarsu da dukiyarka, to kar fa ka zaɓi abu mai kyau ɗin ka haɗa da naka, munanan dabbobi kuma ka tura musu ka ce ai wannan shine na wannan maraya. Ba haka ba ne. To a can kuma Allah Ubangiji yana ya zartar da hukunci ma Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ko ba haka ba? Lalle hakika waɗanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, domin zalunci, suna zaluntar marayu, suna cin dukiyarsu. To su sani fa abin da suke ci a cikinsu shine wuta, wuta irin na jahannama. Kuma da sannu daga baya bayan mutuwa kuwa Allah Ubangiji zai sa su cikin wutar ƙuna ta ƙone su sosai. Saboda haka kaga musulmi ya nisanci dukiyar marayu. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Sai in ya, wato kada ku kusanci dukiyoyinsu sai dai ta hanya mafi kyau na a kula da wannan dukiya, a yi kasuwanci a ciki ya ƙaru, a kula da fidda zakka kuma daidai wa daida, a fidda zakkarsa ba tare da an rage wani abu. In kamar baka da abun hannunka, an baka izini ka ci abinci matsakaici, ka sa tufafi matsakaiciya a cikin dukiyar marayu, wato saboda kana kula musu da wannan dukiya. To idan ka zarce kai wani abu, to ka shiga cikin abin da Allah ya hana. Har sai sun balaga, sai sun yi aure, sun yi aure kuma cikin natsuwa, cikin hankali, cikin dai wato rashad. Bismillah.
وأوفوا بالعهد.
Sa'an nan kuma Allah Ubangiji ya ce mana wa aufu bil ahad, ku cika alkawari. Alkawari ku cika shi. Alkawari shine ka ɗau wa'adi ga mutum, ka ɗau ma mutum wa'adi ko kuma ka yi wa mutum wa'adi. Akwai aqd. Aqd kuwa shine ka ƙulla yarjejeniya da mutum na mu'amala, kowace irin yarjejeniya. To a cika alkawari, kuma a cika alkawarin yarjejeniya. Kowace irin yarjejeniya kamata a kula da ita sosai. Wa aufu bil ahd, ku cika alkawari.
إن العهد كان مسؤولا.
Innal ahda, lalle shi alkawari abu ne abun tambaya. Ma'ana dai shi mai alkawari abun tambaya ne gobe a lahira a wurin Allah. Za a tambaye shi wannan alkawari da ka ɗaumawa ne, yaya kayi da shi, ya kai a ciki. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullah, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Ku cika da alkawurra, ku cika da irin yarjejeniyoyi da kuka yi da mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan ya ce taqabbalu li bi sittin atakaffal lakum bil janna. Ku ɗau min alkawarin abu shida, za ku kula da su, ni kuma zan yi muku alkawari cewa Allah zai sa ku aljanna. Iza haddatha ahadukum fala yakdhib, wa idza wa'ada fala yukhlif, wa idza tumin fala yakhun. Sai ya ce ghuddu absarakum wa kuffu aydiyakum wahfazu furujakum. Abu guda shida ɗin nan in mutum ya kula da su, na ɗaya faɗin gaskiya kullum, ya nisanci ƙarya. Sa'an nan kuma alkawari idan mutum ya ɗauka ya cika. In ka yi ma wani mutum wa'adi, ka cika wannan wa'adi. Haka nan kuma idan an baka amana, to ka kula da ita. Amana ta kasu kashi biyu: amanar mutane da amanar